To jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitattun labaran duniyar. An buɗe sabon babi a Amurka inda Joe Biden ya zama shugaban ƙasa, Kamala Harris ta zama mace ta farko mataimakiyarsa, sai dai kuma akwai tarin ƙalubale a gabansu. Za kuma mu ga yadda rayuwa take daga ɗaya daga cikin mafiya ƙarfin faɗa a ji a duniya zuwa mutum kamar kowa, da kuma yadda za ta kasance bayan barin fadar White House. 'Yan Najeriya ma dai ba a bar su a baya ba wajen bayyana fatan da suke da shi ga sabon shugaban Amurka Joe Biden. Joe Biden ya sha rantsuwar kama aiki inda ya zamo shugaban Amurka na 46. Ya dai karɓi wannan aiki ne a daidai lokacin da aka samu rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan ƙasar da kuma 'yan siyasa. A jawabin da ya yi jim kaɗan bayan rantsar da shi, Mr. Biden ɗin ya ce nasarar ba tashi ce shi kaɗai ba, har da dimokuraɗiyyar ƙasar. Mataimakiyarsa Kamala Harris ita ce mace ta farko da ta riƙe mukamin, kuma mutum guda da baya wajen da aka yi wannan biki shine shugaba Donald Trump, wanda ya kafa tarihi ya kuma fice zuwa jihar Florida tare da alwashin sake dawowa nan gaba. Tafiyar tasa dai ta kawo ƙarshen ɗaya daga cikin gwamnati mai cike da cece-kuce a tarihin Amurka, wanda kuma ta haskaka sabuwar gwamnati hanyar shimfiɗa sabon mulki a fadar White House. Ga rahoton Aishatu Musa, fassarar Nick Bryant.
Al'amura sun dagule a Amurka. Babban birnin ƙasar ya koma kamar wani wurin da sojoji suka mamaye. A ƙarshen shekarun mulkin Trump an hari demokradiyya, don haka ne aka baza dakaru kan tituna don hana Amurkawa yaƙar junansu. An saba tsahin shugabanni su tarbi magadansu a ƙofar White House. To amma Donald Trump ya bi ta baya, inda ya kasance shugaban ƙasar na farko a cikin shekaru fiye da 150 da bai halarci bikin rantsarwar ba. Gwasalewar da ya wa Joe Biden wani ɓangare ne na hita mara mutuncin da Trump ɗin ya yi.
It is my greatest honor and privilege to have been your president.
Ina alfahari sosai da damar da na samu ta zama shugabanku.
I will always fight for you. I will be watching, I will be listening, and I will tell you that the future of this country has never been better.
Zan fafata domin ku a kulli yaumin. Zan sa ido in kuma buɗe kunnuwana. Ina shaida muku cewa a yanzu wannan ƙasa na da makoma mai kyau.
I wish the new administration great luck and great success.
Ina yi wa sabuwar gwamnati fatan alheri. Ina jin za ta yi nasara sosai.
I think they'll have great success.
Ta samu tushen yin gagarumin aiki.
They have the foundation to do something really spectacular.
Idan aka same shi da laihi a shari'ar neman tsige shi a nan gaba, hakan zai sa kuma ba zai taɓa neman wani mukamin gwamnati ba. To sai dai har yanzu masu ra'ayin 'yan mazan jiya da yawa suna masa ɗaukar gwarzo wanda suke matuƙar son ganin ya sake shugabanci. A yau Joe Biden ya soma ne da yin addu'a. Shi uba ne da ya rasa jaririyarsa da ɗansa babba da kuma matarsa ta farko. A wurin kuma akwai mataimakin Donald Trump Mike Pence, wanda shi ma aka sa shi a gaba. Ya yanke shawarar halartar bikin rantsarwar a maimakon bikin yi wa shugabanninsa bankwana. Annobar corona ta sa babu taron jama'a a wurin sabgar. An kakkafa tutoci don karrama Amurkawa 400,000 da cutar ta hallaka. Wannan muhimmiyar rana ce ga Joe Biden da mai ɗakinsa Dr. Jill Biden bayan shekaru 50 na gwagwarmayar siyasa a matsayinsa na senata da kuma mataimakin shugaba Barack Obama. Kamala Harris mace ta farko baƙar fata kuma ba Indiya a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa.
Kamala Devi Harris, do solemnly So help me God. So help me God.
Labarin rayuwarta kamar dai wani mafarki ne na kowane Ba'amurke. Da yawa na ganin cewa haka Amurka za ta kasance a nan gaba, wataƙila kuma ta zama shugaba wataran. Lokaci yayi da Joe Biden zai yi rantsuwa.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
Congratulations, Mr. President.
Babu wani shugaba a wannan zamani da ya fuskanci matsaloli irinsa. Miƙa mulki ne wanda ƙarhinsa ya ragu. Ya yi magana kan fatansa na shawo kan rarrabuwar kawuna a ƙasar, wadda nuna wariyar al'umma ke rurutawa. A yanzu Donald Trump ya zama tsohon shugaba. Abu mafi muhimmanci ga mutane da yawa a faɗin duniya a yau shine saukarsa daga mulki.
To yayin da Joe Biden ɗin ya zama shugaban Amurka na 46, Shi kuwa wanda ya gada Donald Trump ya fice ne daga fadar White House tare da koma rayuwa kamar kowane ɗan ƙasa. Shin yaya rayuwa za ta kasance ga wanda yake mai ƙarfin iko a duniya zuwa kuma tsohon mai riƙe da wannan mukami? Ga Muktari Adamu Bawa da wannan bayanin.
Daga mukamin shugaban mafi ƙarfin iko a duniya, kafin kifta da bismillah ka koma kamar kowa. To amma kar ka damu, tsohon shugaba ma yana kwasar garaɓasa. Tun farkon tashi hukumomin leƙen asiri za su kare ka tsawon rayuwarka. Akwai kuma kuɗi. Tsofaffin shugabanni na karɓar fanshan da ya kai wajen dala 220,000 duk shekara. Baya ga haka suna samun kuɗaɗen tafiye-tafiye da ofis na kansu, har ma da aika wasiƙu kyauta. Sun kuma saba samun rahotannin leƙen asiri. To sai dai kash, tsohon shugaban na iya rasa wannan garaɓasar idan har an same shi da laifi a lokacin shari'ar neman tsige shi. Babu ma dai tabbacin ko Mr. Trump ɗin zai karɓi garaɓasar, ganin cewa a lokacin da yake mulki bai karɓi albashinsa na dala 400,000 duk shekara ba. Maimakon haka ya dogara ne ɗimbin arzikin da Allah ya hore masa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Shugaban Iran Hassan Rouhani ya yi murna da karewar wa'adin mulkin shugaba Trump na Amurka, inda ya kira shi da ɗan kama karya. A jawabin da ya gabatar ta talabijin ga jami'an gwamnatinsa, Rouhani ya ce Mr. Trump bai yi nasara ba a matsa ƙasarsa lamba, tare kuma da kiran sabon shugaban Amurka Joe Biden ya dawo da yarjejeniyar nukiliyar Iran ɗin da ƙasashen waje wadda Trump ya fice a cikinta a shekarar 2015. To ko me kuma 'yan Afirka ke fatan ganin sabon shugaban Amurka Joe Biden ya yi wa nahiyar tasu? Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya mazauna birnin Kano da Khalifa Shehu Dokaji ya tattaro mana.
Fatana da sabon shugaban ƙasar Amurka wanda aka rantsar da shi yau na ya yi wa Afirka yanayin zaɓuɓɓukan da ake yi na shugabannin ƙasashen Afirka, ya shigo ya ba da gudunmawa wajen gyara su. Sannan harkar ilimi na shi kansa Afirka, ina fatan sabon shugaban ƙasar Amurka ya shigo ya ba da gudunmuwarsa. Sannan da insecurity wanda muke fama da shi a Afirka, wanda ya ta'azzara kusan ko'ina a cikin Afirka, muna fama da wannan matsalar. Ina fatan sabon shugaban ƙasar Amurka ya ba da wannan gudunmuwa na ya shigo ya sa abubuwan su gyaru.
To abubuwa biyu ne dai nake fatan ganin ya mai da hankali a kansu, musamman alkawarin shi na farko wanda ya yi cewar musulmai za su samu dama su yi addinin su ba tare da tsangwama ba ko takura a Amerika. Sannan kuma ina fatan zai farfado da dangantaka da take tsakanin ƙasashen Afirka da Amerika, wadda mai shugaban da ya wuce a baya ya gurgunta alakar, musamman da ya hana ƙasashen Afirka, wasu daga ƙasashen Afirka shiga ƙasarsu. To muna fatan zai dawo da wannan dangantaka da take tsakanin Afirka da kuma Amerika.
Tsarukan da Donald Trump, watan shugaban ƙasan da ya shuɗe, abin da ya yi shine irin na hana ƙasashen Afirka shigowa Amerika da kuma hana su walwala da sauransu. Nake so na ga Joe Biden, sabon shugaban ƙasa na Amerika, ya soke wannan tsarukan. Kuma ɓangaren coronavirus da bai ɗau irin mahimmanci ba sosai shi a zuciyan Donald Trump, ɓangaren Afirka mafi tallafa musu da ganin cewa sun sami tallafi na yaƙi da corona, yadda bai ɗau wannan abin yayi ba a lokacinsa, ya kamata Joe Biden shi ya ɗau wannan ƙarfin ya yi a lokacinsa yanzu.
A fagen wasanni kuwa, nan gaba kaɗan ne za a fara karawa tsakanin Fulham da Manchester United a wasan Premier League. Tun da fari dai ɗan wasan gaba na Manchester City Sergio Aguero bai shiga wasan da ƙungiyar ta kara da Aston Villa ba saboda har yanzu yana killace sakamakon kamuwa da cutar corona. An kuma ɗage wasanni tsakanin Leeds da Southampton. Za ku samu dukan waɗannan bayanai ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Yanzu kuma Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan London.